Mutum mai yawan zaluntar kansa ne, ya kuma jahilci ukuba da take biyo bayan wanda ya ha'inci amanar da ya ɗauka, shi yasa ya ɗauka. Allah Ta'ala wanda yake faɗa a cikin aya ta Suratun Nisa, Allah Ta'ala yana umartar ku ku mai da amanoni wanda aka sanya a gunku zuwa ga ahalinta, ahalin wannan amana, kar ku ci. Allah Ta'ala wanda yake cewa, ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah, amanonin da Allah ya ɗaura muku kar ku ha'ince shi, war rasula, kar ku ha'inci manzan Allah, sannan kuma kada ku ha'inci amanonin da aka danka a gurinku, wa antum ta'lamun, a halin kuna sane, da gangan kawai, kar ku yi wannan. Amana, ya 'yan uwa, shine tsayuwa da wajibobi da suke kanka. In ka tsayi da wajibobi, ka tsayi da amana. Amana shine bayar da haƙoƙa da aka rataya a wuyanka. Amana shine kyautata aiki, ka yi shi mai kyau, ka ba da amana. Kamar yadda kake so a yi maka mai kyau, ka yi mai kyau. Amana shine ka kiyaye ajiyoyi idan an baka. Amana ta game gaba ɗayan sasaiku na rayuwar mutum. Ta fuskacin kansa akwai amana a karan kansa, ta fuskacin addininsa akwai amanoni na addini, ta fuskacin iyalansa, ta fuskacin aikinsa, ta fuskacin gun da yake rayuwa da mutane a cikinsa, ta fuskacin ƙasarsa. A wannan babu bambanci tsakanin mai hukunci da wanda ake hukunci a kansa, ba bambanci, kowa sai ya kula da amana. Ba bambanci tsakanin mai sana'a da ɗan kasuwa, ba bambanci tsakanin ma'aikaci da manomi, ba bambanci tsakanin mawadaci da talaka, ba bambanci tsakanin namiji da mace. Saboda haka ita amana ɗaukaka ce, girma ne ga duk wanda ya riƙe ta. Zai samu sa'ada, farin ciki a nan duniya da lahira. In ya tambaya za a bashi, in ya faɗa za a yadda, in ya nemi taimako za a taimake shi, in ya ce zai dawo da shi za a yadda zai dawo da shi. Amma da kana wasa da amana, ka karya kanka. Sannan bayan wannan, amana shine sirrin cin nasarar mutum a rayuwa. Amana shine mabuɗi na dukkan wani ci gaba, kuma shine sababin samun farin ciki. Saboda mai amana ba za ta zama haka ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya amana tana daga alamomin imani, sanda yake cewa a ruwaya ta Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, la imana liman la amanata la, babu cikakken imani ga mutumin da ba shi da amana. Mutumin da ba shi da amana ba shi da cikakken imani. Kamar yadda ya ce kuma, la dina liman la ahadala, babu addini ga wanda babu alkawari na riƙe sallah gare shi. Ya bayan Allah, mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni fa a ba da amana, yayi umarni a kiyaye ta, ya kuma hana a ha'inci amana. Ko da wanda za a ha'inta din shi ma ya ha'ince ka, kar ka ha'ince shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka. Ka mai da amana zuwa wanda ya aminta da kai ya baka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Har wanda ya ha'ince ka an hana ka ka ha'ince shi. Saboda me? Saboda bai kamata ka saukar da kanka ƙasa zuwa ga kaskantacciyar ɗabi'a ta ha'inci. Idan kai haka sai ka ha'ince shi, shi ma sai kuma ku zama daidai da daidai, shi ha'ini, kai ha'ini. Saboda haka wala takun man khanaka, wanda ya ha'ince ka ma kar kai masa. Ya bayan Allah, amana wata ɗabi'a ce mai girma wanda idan aka same ta za ka ga ana kiyaye haƙƙoƙin al'umma, wanda idan aka same ta za ka ga ana ba da wajibobi, in aka same ta za ka ga an kiyaye jinainan mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu. In dai da amana duk za a kiyaye musu. Da ita ne ake raye gidaje, da ita ne kuma ake raye ƙasashe, ake tsaida addini, da ita ne mutum yake samun yardar ubangijinsa, da ita ne mutum yake samun yabo a gun mutanen da yake rayuwa tare da su in yana da amana. Ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana kiyaye amana yana daga sababin da yake jan mutum zuwa aljanna kai tsaye, sanda yake cewa daga hadisin Ubadatu bin Samit, Allah ya kara masa yadda, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idmanu li min anfusikum sitta. Ga wata contract, ga wata kwangila in za ka yi signing. Annabi ne ya ce, ku lamunce min abubuwa guda shida daga gurinku, ku lamunce min su, ku tsare min su. Idan kuka yi min haka, admanu lakumul jannata, ni kuma zan lamunce muku aljanna. Kwangila ce za a yi signing, aiki ne za a baka, kiyaye abu shida. Biyan kuɗin wannan kwangila aljanna, mai biyan shine manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da za a biya kwangilan nan da shi ba dala ba ce, aljanna ce. Mai biyan kwangilan nan manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ake so, in za ka yi signing ɗin contract ɗin, ga abubuwa guda shida. Wanda yake ga zai signing, bismillah, ya zo ya yi signing. Annabi ba zai saba alkawari ba. Annabi ya ce admanu lakumul jannata. In dai idmanu li min anfusikum sitta admanu lakumul jannata. Ku tsaran abu shida, ni kuma zan tsare muku aljanna, za ku shiga. Na farko sai ya ce usduqu idza haddathtum. Duk sanda za ka yi magana, ka kintati yin gaskiya. Duk abin da za ka faɗa, usduqu, ku yi gaskiya. Idza haddathtum, in kai signing ɗin wannan kwangilar daga yanzu, ka kiyaye a matsayin kwangila kai signing, ka ji a zuciyarka in dai za ka yi magana gaskiya za ka faɗa, duk ɗacinta. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, bayan in za ka faɗa ka faɗi gaskiya, wa aufu idza wa'adtum. In kun yi alkawari ka cika. Yi iya ƙoƙarinka, an ka kasa cikawa abin ne ya sha kanka, saboda wannan kwangilar da kai signing. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, wa addu idza utumintum. In dai an baka amana, ka tabbatar ka mai da amana irin yadda aka baka ita. Kar kai ha'inci. Ko wani aiki ne za ka yi, mutum ya wassafa maka, ka san yadda za ka yi ka tauye abin, kakkai wannan. Ko yana gani ko baya gani, kai ɗauki kwangilar da kai signing ne na Allah mun ce maka aljanna kake so ka cika, sai ka cika sharaɗan kwangila, kar ka ha'ince shi. Shine in dai an aminta, wa addu idza utumintum, in an aminta da ku, lallai lallai ku mai da wannan amana ɗin. Abu na uku kenan. Sannan abu na huɗu, wa hafazu furujakum, ku kiyaye tsiraicinku. Inda duk ba illa ala azwajikum aw ma malakat aymanukum fa innahum ghairu malumin. In dai ba matan auren ku ko ku yangunku ba, kar kai amfani da shi a wani guri. Wa hafazu furujakum, abu na huɗu. Sannan na biyar, wa ghuddu absarakum, ku rintse ganinku ga barin haram. Wannan rintsa gani ga barin haram, abin da ya fi yaɗuwa musamman a social media, kaga kai kadai ne, alama ce ta ƙarancin imani. Ana ji maka tsoron rasa imani da munafunci. Idan baka ganin mutane, daga kai sai Allah, ka keɓe, ka riƙa kallon batsa, ka riƙa kallon tsiraici, ka riƙa gani irin yadda suke kwaye jikinsu suna turowa ko YouTube ko wasu gurare. Wannan ana ji maka tsoron munafunci. Tunda ai ba ka ganin Allah, ka sanya Allah shine a hawanin nazirin. To wa guddu absarakum, kiyaye idanka. Ana ganin ka, ba a ganin ka, kiyaye, Allah yana ganin ka. Ka tsara wannan abu shidan ne dan ka je ka sami aljannar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ya tsare ma. Sannan sai na ƙarshe ya ce wa kuffu aidiyakum, ku tsare hannunku ga barin cutan mutane. Kar ka cuci mutane da me? Da hannunka. Kar ka yi wannan. To wannan hadisin Ash-Shaykhul Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami. Ya bayan Allah, yau mun wayi gari, za ka ga idan da za ka yi bincike an tajirul amin, ɗan kasuwa mai amana, a ce da za ka yi bincike kana neman ma'aikaci mai amana, likita mai amana, mai sai da kaya mai amana, wanda yake malami mai amana mai koyarwa, muƙawil ɗan kwangila mai amana, ka sami mai aikin ofis mai amana, mai chemist mai amana, injiniya mai amana, to da za ka ga fala najidu illa alqalil. A rayuwar mu yau ba ka samu ba sai yan kaɗan. Za ka gansa ana buga misali da su saboda sun yi me? Sun yi karanci. Wanda suka fi yawa ɗin su suka fi ha'inci. Ya bayan Allah, amana a yau ta wayi gari nadira, yan kaɗan ake samunta. Me ya janyo? Sababi ne na gafalan mutane gabarin lahira da kuma san duniya tsantsa. Sannan kuma mutane sun yi nisa ga barin addini da koyarwar addini. Suna yin abu da kan dai za su samu duniya ko za su ci amana sai sun samu. Sannan kuma da rashin riskar haɗarin tozarta amana a cikin rayuwar mutane. Akwai haɗari babba, sai ta shafi kowa in an tozarta amana. Ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗar da mu, ya tsoratar da mu daga wani zamani. Idan ka lura da wannan zamanin, wannan ne zamanin. Wannan zamanin zaka ga tuqallabul haqa'iqu, an canja abin da yake haƙiƙa. Haƙiƙa ga ta kana kallanta, amma an canza ta. Wato zawwarul waqa'i, ga abubuwan da suke faruwa, amma sai kaga ana ta juya abu, ana ta jujjuya abubuwa, ana ta yin shaida zur, ba a faɗan haƙiƙan me ke faruwa, sai an ƙara ko sai an samu propaganda ta yawa. Sannan wato ghayyurul anawin, ga abubuwa ana ta cancanza su, abin da ya shafi wasu maudu'ai da ake yin magana a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'at, da sannu mutane za su tsinci kansu, zai zo musu wasu shekaru. Wannan shekarun za ka ga khadda'at, siga ta mubalaga, khadda ala wazan fa'al, masu yawan Yaudara. An kira su da yawan yaudara sakamakon yanda rayuwa yaudara ta yi kauri a cikin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan shekarun yusaddaqu fiha alkadhibu, makaryaci zaka ga ana gasgata shi. Makaryaci ne an sani, amma za a dinga gasgata shi. Me yasa? Watakila kuɗin da yake da shi ne, ko ya ƙarya sai a ce gaske ne. Watakila mulkin da yake da shi ne, ko ya ƙarya sai a ce gaske ne. Watakila wani matsayi ne da ake tsoronsa, sai ka gan shi makaryaci ne an sani, amma kuma gasgata shi ake. Sannan kuma a zamanin zaka ga wa yusaddaqu fihi alkadhibu, bayan an yi wannan wa yukazzabu fiha as-sadiqu, zaka ga mai gaskiya amma ana ƙaryata shi. Ta iya yiwa shi ma ƙarancin babu ne, yana da gaskiya, amma idan aka ɗauko wanda zai bada kariya ko a kotu ne ko wani guri, duk gaskiyarsa sai a ƙaryata shi, saboda shi ba shi da shi, ba shi da wani matsayi, shi ba daga gidan kowa ya fito ba. To za ka ga a wannan lokacin yukazzabu fiha as-sadiqu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya ne kowa ya sani, amma ƙaryata shi ake, ƙaryata shi ake. Sannan za ka ga a wannan lokacin wa yu'tamanu fi hal kha'inu, an san fa wannan ha'ini ne, amma sai a bashi amana. An san ha'ini ne, sai a bashi amanar wakilcin mutane, saboda yana da kuɗi, yana da wani matsayi, an san ha'ini ne. Sannan kuma wa yukhawwanu fi hal aminu, wannan an san mai amana ne, amma sai a ha'intar da shi, a nuna shi maha'inci ne, ko a kore shi daga gurin ma, wai saboda yana kawo ha'inai cikas a tsakanin ha'inai, sai a ce wai shi yafi kowa tsoron Allah, shi yafi kaza. In zaka saki jiki kayi kayi, sai kaga duk an ba an tsangwame shi. Wa yukhawwanu fiha al aminu, in zaka yi amana sai an tsangwame ka, an ha'intar da kai. Kaga an cancanja hakika, an mai da gaba baya. Ta wannan zamanin Annabi ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'atun, ga su sun zo. In ka kalli zamanin nan zaka ga akwai haka. Sannan wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, zaka ga arruwaibida su suke magana aji, arruwaibida su suke kullawa, su suke warwarewa a cikin sha'anin mutane. Abinda suka kulla shi za a bi, abinda suka warware shi zai warwaro, abinda suke duk wani decision making su suke making decision. Ku kuma sauran mutane sai dai ku ɗau abinda suka yi muku zaɓi kawai. Aka ce manzon Allah da ya ce arruwaibida, menene arruwaibida kuma? Sai ya ce musu shine arrajulu attafihu yatakallamu fi amri al'amma. Mutum ne attafih, ba kowa bane shi, bai san Allah ba, bai san addinin Allah ba, ta iya ma rainan hannun Turawa ne, kafirai ne suka raine shi, sai a turo shi a bashi shugabanci a kanku. Bai san hukunce hukuncen Allah ba, ba zai iya karanta mai kyau daga nasu zuwa alamtar kaifa ba, ba zai iya ba, amma sai a shugabantar da shi akan ku, kuma shi zai dinga zaɓa muku abinda za ku bi, shi zai dinga zaɓa muku abinda ba za ku ba. Shine decision maker. Wannan arruwaibida su za su yi magana a rayuwar mutane. Wakilcin addini ma in ana tattaunawa, in za a tura wakilci, sai a duba a ga wane ne a irin wannan yake da uwa a gindin murhu, aka san shi, sai a zaɓo shi duk da ƙarancin saninsa, sai a tura shi je ya wakilci, ya yi magana da yawun gaba ɗayan mutane. Arruwaibida su za su riƙa magana a cikin sha'anin mutane na gama gari gaba ɗaya. Ya bayan Allah, idan muka lura mun zo a lokacin da zaka ga yukhawwanu fiha al'amin. Wannan shi ma Ibnu Majah ya fitar da shi a sunanihi, sannan Ash-Shaykhul Albani ya inganta shi. Ya bayan Allah, mu yi duba ɗan kaɗan zuwa halayen magabata na ƙwarai dangane da yadda suke kiyaye amana a mu'amalarsu tare da mutane. Ga Abdullahi bin Mubarak, Allah ya masa rahama, saboda amanarsa ya tashi daga wani gari da ake cewa Maru, garin a cikin Kurasana, Kurasana garin yake, sai da ya tafiya ta wata guda har zuwa Sham. Me zai yi? Alƙalami, bairo ne ya ara na wani, suka rabu, bai ba shi abinsa ba, shi kuma ɗan Sham ne, shi kuma a Kurasana. Ya yi tafiyar wata guda ba don komai ba, don ya mai da amana biro da ya ara zuwa ga sahibinsa. Ka kashe tafiyar wata guda don ka mai da biro na ₦20 zuwa ga mai shi. Kaga wannan sun san muhimmancin mai da wannan. Ya bayan Allah, mu yi duba zuwa al'alimul jalil Ibnu Aqil. Ya fifitar da yunwa, ya yi haƙuri duk da cewa kuma ya yi tsintuwa mai girma. Ya tsinci wata sarƙa, wannan sarƙar ta lu'ulu'u ce, aka jera shi a jikin wani baƙin zare, wani jan zare. Da aka jera shi, ya tsinta ga ta a gurinsa, amma yunwa yake ji, ba shi da ko sisi. Maimakon ya sanfe ya je ya siyar ya amfani da kuɗin, a'a, yana cikin wannan halin kuma a aikin hajji sai ya ji mai sarƙar yana cikiya, wa ya tsinci lu'ulu'una? Na yi masa alkawari zan ba shi ladan tsintuwa dinare 100. Yana ji sai ya je ya danka masa abinsa.
Ba sai ya tsaya ya karɓi ladan tsintuwa ba, dinare 100 halal ne kuma in ya karɓa. Sai ya ƙi ya karɓa, ya ce a'a, kawai don babin kiyaye amana ya dawo masa da abu. Sai yana musulmi, yana musulmi, me sai ya karɓi wannan? Sai ya wuce. Da kansa yake ba da labari, ya ce daga nan ya tafi Sham, ya ziyarci Baitul Maqdis, ya kuma nufi Bagadad. A can ya je wani gari ana cewa Halb, ya kwana a garin a wani masallaci. Ya ce har na kwana a cikin jin yunwa nake, gashi na mai da wancan. Suka gabatar da ni na yi musu sallah, suka ban abinci. Sai ya zama kuma watan Ramadan ya kama. Da suka je yadda ne musu sallah, sai suka ce yanzu kai ne lima, tunda limamin mu ya rasu kafin ka karaso, a Ramadan kai za ka ja mu sallah. Ya ce sai na karɓa kawai, na ja su. Da na ja su sai suka ce to limamin mu fa da ya rasu ya bar ya, ko za ka auri yar? Ya ce zai aura. Aka aura masa wannan yar, haka suka zauna da ita, ya haifi ɗa guda ɗaya. Sai ta yi rashin lafiya a wannan haihuwar. Ya ce bai taɓa lura ba, sai ya kalli wuyanta, sai ya ga wannan sarƙar wacce ya taɓa tsinta shekara shekaru da ya wuce, sai ya ganta a wuyanta, wacce ya taɓa tsinta ya bayar bai karɓi ladan tsintuwa ba. Yana ganin wannan ya ga ita ce, ya ga khaitatul ahmar, ya ga wannan komai da komai ita ce. Ya ce sai na ce mata min aini laki hadal iqidu, a ina kika samu wannan sarƙar? Sai ta ce min ai babana yana da dukiya mai yawa, da ya je aikin hajji ne sai ya sai min ita, ya kuma ban labari ta taɓa ɓata, aka yi ta cikiya, sai wani matashin mutum ya tsinta, ya kuma ƙiya karɓi mukafa'a, ya ƙiya karɓi ladan tsintuwa daga babana. Yana jin wannan sai ya bata labarin. Tana jin labarin yanda aka yi, yanda aka yi, a dunkule ta bashi, shi kuma ya fasa mata, ta ji yayi kama da na baban. Sai ta saka kuka ta ce anta huwa wallahi, wallahi kai ne wannan mutumin wanda muka yi aure. Ta ce kuma laqad kana abi yabki kafiran, da yawa babana yake kuka yana cewa Allahumma rzuq ibnati mithla alladhi radda al-iqda alayya. Da yawa babanta ya sha cewa Allah ka azurta 'yata ta auri irin misalin mutumin nan da ya dawo min da wannan abar saboda amanarsa. Sai ta ce wa qad istajaba Allahu min, ashe Allah ya amsa addu'arsa, gashi kuma ka biyo ka biyo ka zo hannan. To kaga wannan shine hibzus salaf a gun amana. Ya bayan Allah, mutuna sanda aka buɗe Farisa, mulkin Akasira, Kaisar ya faɗi, wanda ya buɗe wannan Sa'ad ibn Waqqas, sai ya aiko daga taska ta ƙasar Farisa, ya aiko zuwa Madina manya-manyan kaya a cikin jakunkuna na daga gwalagwalai, azurfa da kayan ƙawa masu yawa a jakunkuna wata kan wata. Aka ɗauko su daga biranen garin Farisa, aka kawo su Darul Khilafa Madina gurin Sayyidina Umar. Walam tanqus dhurra, da dai da zarra ɗaya ko yaya ba a tauye ba a cikin wannan kayan da aka aiko shi tun daga Farisa. Haka ya ta tahowa khilala alafi amyal, tafiya ce fatan milamilai milamilai dubunnai, amma allura ba taɓa ba a cikin wannan abu. Kowa aka bai ƙoƙarin kiyaye amana yake, sai an sadar da abin da Madina. Da aka kawo wannan kayan, ana kawo su, Sayyidina Umar ya kalli kayan nan yanda aka kawo su, ya aika kwamandoji sun kawo masa wannan. Ya ce inna aqwaman addu hadha, mutanen da suka kawo wannan amanan lazu amana, wallahi ma'abota amana ne. Duk wannan milamilan su kawo wannan kayan ba su ci komai a ciki ba. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana gurin sanda Sayyidina Umar ya faɗa, sai ya kalle shi ya ce ai amirul mu'minin, kai ne ka fara kame kanka gabarin ha'inci, ka zama mai amana. Da ka zama mai amana sai Allah ta'ala ya huwace maka mabiya su ma masu amana. Kaga Sayyidina Umar yana mai da abin kan mabiya amanar, su ma mabiya suna mai da amanar kan me? Kan shi shugaba ɗin. To haka ake so da Hakim da mahakum duk a zama umana. Ya bayan Allah, wannan shine sha'anin amana. Allah ta'ala ya kyautata ɗabi'unmu kamar yadda ya kyautata halittanmu, saboda babu wanda yake shiryarwa zuwa mafi kyawun ɗabi'a sai Allah. Allah ta'ala ya kaɗe mana duk wata mummunar ɗabi'a ta ha'inci, saɓa alkawari, ƙarya, zinace-zinace, kallace-kallace, wanda babu cutar da mutane da hannu, duk waɗannan suna cikin munanan ɗabi'o'i. Allah ta'ala ya kaɗan mana da su daga kawo kanmu. Babu mai kaɗar da su daga kawo kanmu sai Allah. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شبابنا. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.